ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci mai albarka a cikin wannan shiri mai albarka inda muke tattauna akan abin da ya shafi auratayya. Yau ma insha Allah kamar kullum za mu kawo tambayoyin da kuka aiko domin malam ya amsa wannan tambayoyi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ina ga mace ce. Idan mijinta ya sake ta tana cikin jinin al'ada, to gurin idda za ta irga wannan jinin da ya sake ta a ciki a gurin idda guda uku, jina ne guda uku, ko kuma a'a sai ta samu tsarki? Shine take tambaya.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba ma yin nasiha akan ai saki. Asalin saki bai kamata a yi shi ba sai in akwai larura mai tsanani.
Na'am, na'am.
Kuma za a yi saki, akwai sakin bid'a. Wannan sakin da kika tambaya ana sakin sa sakin bid'a.
Mm.
Saki bid'a tana shigarsa ne akan lokaci da adadi.
Mm.
Lokacin da ya kamata a saki mace da kuma adadin da ya kamata a saki mace. In ba a lura da wani abin guda biyu ba, sai bid'a ta shiga.
Haka.
Adadi shine a wuce ɗaya, lokaci kuma shine a saki mace a lokacin da take tsakar jinin haila ko tana tsakar jinin biki ko kuma ta yi tsarki, an yi mu'amala aure da ita, kuma a ce an sake ta.
Allah. Mm.
A wannan hali uku an aikata bid'a.
Haka. Na'am.
To amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa sakin duk da na bid'a ne kuma yayi.
Mm.
Wasu malamai sun ce bai ba, amma dai saboda kotu tana amfani da yin shi yasa muka fi zartar da yin.
Mm.
Saboda ko da an je kotu za a gani fatawar ta dace da abin da ake amfani da shi a kotu.
Haka.
Inda kotunan Najeriya sun ɗauki fatawar cewa saki ana cikin jinin al'ada bai ba, to da ma sai mu dinga ba da fatawa don an je kotu ta dace da fatawar.
Haka. Haka.
Amma tunda ana yin fatawa tana saɓawa kuma abin da ake zartawa a kotu, kai ka ce wa mace in an sake ki kina jinin al'ada, wasu malamai sun ce sakin bai ba, kuma rigima ta kai su kotu, alkali ya ce yayi.
Mm.
To kaga maimakon ka dinga fatawa tana saba kotu, ƙara ka ɗauki fatawa tunda ƙauli biyu ne kaɗai, yayi bai ba.
Ai kuma maimakon ba haka. Mm. Mm.
Kotunan mu sun tafi akan yayi, mazhaban Malikiya da Shafi'iya da Hanbaliya da Hanafiya.
Mm. Mm.
Kasancewar Shekul Islam Ibn Taymiyya ko Ibn Qayyim ko Ibn Baz ko Sheikh Usaimin ko Shaukani ko Albani ko Sadiq Hassan Khan ko waɗannan malaman ko Ibn Hazm da makamantansu, su kaɗai ba za su taru a ɗauki ra'ayinsu a mai da shi shine wato za a dinga fatawa da shi ba.
Mm. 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 Haka, haka.
Sai dai in kotu ce ta yi tabannin wannan ra'ayin, kamar yanzu a ce an yi gyara a kotunanmu na shari'ar musulunci, an cire a maganar saki cewa an daina amfani da fatawar da Imam Malik ya ɗauka ta cewa an saki mace tana jinin al'ada ya yi, an ɗauki bai yi ba.
Mm. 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 A wannan ɓangaren. Mm. Mm. Haka.
To kaga shi za a dinga amfani da shi a kotu.
Haka, haka.
Don an zo fatawa kai ma sai ka ce bai ba, saboda ko da an kai ƙara kotu alƙali zai ce abin da kai fatawan nan haka ne.
Haka. Haka.
To shi yasa ba ma son yin fatawoyin suna saɓawa abin da kotu ta fa kai.
Mm. Mm.
So in an miki saki kina cikin jinin al'ada, na farko bai kamata a yi sakin ba, an yi sakin an aikata haramun.
Mm.
Sannan kuma ƙaulin da muka ɗauka shine sakin yayi.
Mm.
To amma kuma wannan jinin al'adan tilas a ce ya dawo da ke, in saki ɗaya ne ko biyu, in ba na uku ba ne, dole i dawo da ke.
Mm. Mm. Mm.
In ya dawo da ke, to kin ga in ko bai dawo da ke ba, to wannan sakin baya cikin lissafi.
Mm. Shi wannan jinin baya cikin lissafi, na'am.
Wannan jinin kai baya cikin lissafi. So dole sai ta yi jini huɗu kenan.
Ta samu tsarki kenan.
Dama kuma dalilin da yasa aka ce ka a sake ta tana jinin, domin wannan jinin da aka sake ta tana yi ba za a ƙirga shi a cikin jinanan ta guda uku ba in mai jini ce.
To. Mm. Mm.
Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Mm.
Kaga yanzu ita za ta yi thalathata quru, amma kuma ga ɗaya tana yi, tana tsakar ɗaya aka sake ta.
Mm. Mm. Mm.
To wannan ɗayan babu shi a lissafi, sai ta gama shi, ta yi ɗaya, ta biyu, ta yi uku, ma'ana an tsawaita mata tsawon idda.
Mhm. Tsawon.
Shine dalilin da yasa aka haramta wannan.
Mm. Mm.
To in kuma shi mijin akwai dama masa saki na ɗaya ne ko na biyu, dole a tilasta shi ya dawo da ita, don ya yi saki ba kan ka'ida ba, ya dawo da ita sai ta gama wannan jinin, ta kuma yin wani jinin ta ɗauke.
Mm. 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 Mm.
To sannan in lalle rabuwa zai da ita, sai ya rabu da ita.
Allahu akbar. Allah ya dacar da mu. Wai ta ce, malam, menene hukuncin sanya turare ga budurwa ta fita? Shin hukuncin su ɗaya da matar aure ko kuma a'a ita ma ba a son ta sa turare?
Da budurwa da bazawara da mata aure duka su sa turare su fita waje da shi bai kamata ba.
Mm. Mm.
Ayu mamra'atin, ba a keɓance ta aure Ko bazawara ko budurwa, ayyu mamra'atin istata'arat famarrat ala qaumin.
Mm.
Istata'arat, kowace mace, ayyuma tana nufin gaba ɗaya, ayyu mamra'atin, kowace mace, sawa mata aure ce, bazawara ce, budurwa ce, istata'arat, wacce ta fesa turare, famarrat ala qaumin, ta wuce ta kusa da wasu mutane, liyajidu rihaha, dan su ji kamshin turaren, fa hiya zaniya.
Ya salam.
Wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karuwa ce.
Ya salam, ya salam.
To shi yana ci abubuwa guda bakwai da ake so mace ta ɓoye a lokacin fita: ta ɓoye tsiraicinta, ta ɓoye kwalliyarta, ta ɓoye rangwaɗe muryarta, ta ɓoye ƙamshin turarenta, kar ta cuɗanya da maza, kar ta keɓanta da maza, kar ta gaisa da maza.
Haka. Haka. Haka.
Su ne abubuwan guda bakwai na fita waje wanda in mace ta kiyaye su za ta fita lafiya ta dawo lafiya.
Haka.
Ta rufe tsiraicinta, ta rufe kwalliyarta, ta gyara muryarta, bata irin karkaɗa ta ba, bata fesa turare ana jin ƙanshinta ba, bata je ta cuɗanya ta cakuɗa da maza ba, bata keɓanta da ita da wani namijin da ba maharaminta ba, bata kuma ba wa wani ƙato hannu sun gaisa ba.
Ya salam, ya salam.
To wannan shine ƙa'idodin fita waje. To kaga a ciki an karya ɗaya, shine fesa turare. So ki fesa turare a gida, ki ji ƙanshi, iyayenki su ji ƙanshi, yan uwanki duk waɗanda ya halatta su ga adanki, in sun ji ƙanshin turare daga gare ki babu matsala.
Haka. Haka.
Amma wani ƙato akan titi ki sai turaren 20,000 kuma ki fesa dan wani ƙato akan titi ya ji ƙamshi, domin amfanin a gani.
Ba shi da amfani. Allah ya samu dace. Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ne maka fatan alkhairi. Mun tsawon shekaru da wani bawan Allah muna soyayya tsawon shekara 10. To sai Allah ya kaddara ba matarsa ba ce ne, sai ta auri wani mutumi. Bayan sun yi shi 'ya'ya biyu sai ta fito. Shi dai wannan mutumin har yanzu bai aure ba. To sai yanzu yake so ya aure ta. Tana son sa, shi ma yana son ta. To yanzu inda aka samu akasi gurin mahaifin shi ne, ya ce ya dakatar da shi. To Allah gafarta malam, wata shawara zai ba mu dangane da wannan?
To na farko dama bai kamata ya yi aure ba tare da ya shawarci mahaifinsa ba, ko ya nemi shawarar mahaifinsa ba, ko ya yi magana da mahaifinsa ba, ko kuma ya ji ra'ayin mahaifinsa ba. Don mahaifinka yana da haƙƙi a kanka ka sanar da shi za ka yi aure, ko ya zama shi zai karɓo maka, ko ka karɓo abinka, ko ya tuloki da karɓo maka. To kamata ya yi ƙoƙari ya gano dalilin da ya sa mahaifin ya.
Haka.
Idan dalilin da ya sa da yin aure da sakin aure duk mahaifi yana iya sa ra'ayinsa, amma in ba na son zuciya ba ne.
Haka. Haka.
Idan aka gano cewa dalilin da ya sa mahaifinka ya ce ka aure ta ya hango wata illa ne, to kaga sai ka haƙura. Na farko ga illa, na biyu kuma ga mahaifinka baya so.
Shikenan. Biyayya gare shi. Haka.
In kuma babu wata illa, to kuma bai kamata a ce akan auren da za ka yi wa wata kun ɓata da mahaifinka ba, tunda mahaifinka ya fi ta muhimmanci. Bai kamata ka yi auren da dalilin auren kuma kun ɓata, ka rasa mahaifinka ka samu mata.
Ya salam.
Domin amfanin wannan auren?
Babu.
Ya kamata ka haƙura da wannan auren, tunda da cayi ba za ka yi aure kwata-kwata ba, sai a ce ba shi da haƙƙi.
Haka.
Amma bai da iko, bai da iko ya hana ka yin aure kwata-kwata, amma yana da iko in ya nuna maka wata mata ya ce ba son ka aure ta, ka ɗauka wannan jarraba ce ka haƙura.
Haka. To Allah ya dacar da mu. Ya ce ina son wata mata tana da alaƙa da abokina, ma'ana ƙanwar abokina ce, amma ta yi ciki ta taɓa zubarwa. To mutane suna jifanta da wannan abun har suna ce mata karuwa. To amma ta tuba, ta yi nadama kuma ta shiryu. To ina son ta malam, wata shawara zai bani?
Shawara guda biyu ce gaskiya. Na farko, duk matan da ta shahara ta taɓa yin karuwanci ko kuma ta taɓa yin cikin shege an zubar har duk gari an sani, in shawarar da zan baka, kaka aure ta a nan garin.
Haka.
Saboda su mutanenmu ba wai don musulunci ya haramta ka aure ta ba, tunda musulunci ya ce alzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun wa hurrima zalika alal mu'minin. Hurrima zalika alal mu'minin. An haramta wa mu'minai su yi zina, waɗanda ma ba mu'minin ba a haramta musu zina.
Haka.
Sannan an haramta wa masu imani su auri karuwa tana cikin karuwanci. Akwai hadisai guda biyu. Akwai hadisin Mursid bin Abi Mursid al-Ghanawi, wanda akwai wata mata ana kiranta Anaq, ita tana yin karuwanci.
Haka.
Daga baya sai ta ce aure ta. To shine ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da aurenta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa wannan aya cewa kada ya hana shi kuma ya aure ta. To nan ya zo ya ce ina da mata la turudu ya da lamis, ita in za a taba ta bata tunkuɗe, ma'ana mutuniyar banza ce, lalatacciya ce. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ka sauta. Sai ce la asbiru alaiha, ko ba zan iya haƙuri ba in na sauta.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Sai ce to ka riƙe ta, Kaga shawarar farko dai ya sake ta. Amma tunda ya ce ba zai iya haƙuri ban ya sake ta ma binta kuma zai zo ne. Yanzu a matsayin matarsa ne. In kuma ya sake ta ba matarsa ba kuma za su ci gaba da haɗuwa. Yanzu za ga wasu suna sakin mata kuma su zo kuma su ci gaba da mummunan mu'amala da mata. Maimakon su mai da auren sun ki, amma kuma suna lalata. To kaga wannan shi ya aka gudan masa cewa to ya haƙuri ya riƙe ta, in akwai alheri sai Allah ya gyara masa ita.
To Allah ya dace.
Kaga wannan ya nuna kenan in tarihin ya bazu a cikin jama'a, ko ka aure ta ba za ta ji daɗin Yau za ba ta ji daɗi.
Wancan kallon za a dinga yi.
Hakan ta haifi 'ya'ya za ta kallon su da wannan. Amma da ta canza guri inda ba a san tarihin ta ba. Yanzu abin da ake yin kuna da yan uwa a Lagos ko a Abuja ko a Ghana ko a sai ta tafi can Ta je ta auren ta, ba wanda ya san tarihin inda ta taso da abin da ya faru, ta rayuwar ta a can.
Zai ta zauna. Haka.
Amma in mace an haife ta ta hanyar zina, an yi cikin shege, ma'ana a tarihin ta ita shegiya ce, ko kuma ta taɓa yin karuwanci ko ta taɓa cikin shege an zubar, to wani ya riƙe wannan abu ba zai manta da shi ba har abada.
Assalam.
So sai ka zo ka yi ta samun ɓacin rai, ka yi ta samun damuwa. Ko cikin mata aka je sai an dinga faɗar wannan, an dinga jifanta da wannan.
Sai an jefe ta da wannan.
Ko ƴaƴa ta haifa sai an dinga jifansu da wannan. Gashi dai ta tuban tsakaninta da Allah, Allah yana karɓan tuban bayinsa. To amma mutane sharri ne suka fi riƙewa a zuciyarsu, sai kawai mutum alheri dubu bai riƙe ba, amma an kai masa tsiya ɗaya sai ya haddace.
Allah ya sauke, Allah ya datar da mu. To wannan dai mai tambayar tana tambaya ne, nake jin an samu saɓani ne tsakanin miji da mata, auren su ya mutu, to suna da ya. Ita uwar ta dage ba za ta aure wanda yake santa ba, shi kuma uban ya dage ba zai auri wanda ya dage cewa sai ta aure shi. To har sun yi furuci da tsinuwa. Ita uwar ta ce idan bata aure ta ba za ta tsine mata. Uban ya ce, uwar ta ce idan ta aure ta, in ta aure shi zai tsine mata, shi kuma uban ya ce in bata aure shi ba shi ma zai tsine mata. To yanzu ya za ta?
To abin da za a yi, shiga za a yi cikin abu.
Kila wancan rikicin ne ya haifar da wannan.
Shiga za a yi dama mafi yawa idan aka rabu yana shafar 'ya'ya, sukan zama victims na rabuwar. Saboda sai su zo su iyaye idan suka rabu, to idan mace ce ko namiji wanda ya riƙe ɗin sai ya zama yana kamfen wa ɗayan da ɓatanci.
Haka.
Idan uwa ta riƙe ɗa sai ta dinga nuna uban yarinya bai da kirki.
Bai kyauta ba.
Ko kuma idan shi ya riƙe sai dinga nuna uwar, dan yana so ya yar kamfen cewa shine mai gaskiya a rigimar da ake yi. To ita yarinya ba alƙaliya ba ce za ku dinga kafa mata hujjoji. To dama babban rigimar da yasa ba ma son rabuwa sai ta zama dole wajen riƙo da wajen aure.
Haka.
Dole sai wani abu ya bayyana.
Haka.
In an zo aure, idan mai neman aure ya fito daga ɓangaren uwa sai uba ya ce bai yadda ba.
Haka.
Ina ɓangaro daga ɓangaren uwa sai uba ya ce bai yadda ba.
Haka.
Kowa sai ya dinga bai yadda da ɗayan ba.
Haka.
To ita yarinya ya za ta yi?
Haka. Kuma duk iyayenta ita a ciki.
Wannan rigima ku ce ya za ku saka yakku a cikin rigima. So ya kamata idan akwai manya da suke jin magana su kira su su yi musu faɗa. Idan mutumin nan ya dace ke ki haƙuri. Duk da kasancewa ya zo ta ɓangaren uba ba zai hana ya auri yarinyar nan ba.
Haka.
Kuma uban nan shine wali. Ya fi ki ƙarfi akan magana aure.
Haka.
Amma wannan magana da take faɗa cewa ki tsine wa yake bai kamata ki haka ba. A mata nasiha, a bata shawara. A kuma duba mutumin nan da aka kawo Cancantarsa.
Cancantarsa.
Idan ya cancanta sai a ce ta yi haƙuri ita uwar. Yarinya ta je ta aure shi.
Haka.
Idan dagewar da uwan ya yi rashin cancanta ne, domin wasu uban ba sa kawo wanda ya cancanta. Ta ce ai ni ba wai na ƙi ya kawo ba ne, amma wanda ya kawo mun yi bincike mun ga ba mutumin arziki ba, to sai a ba uban shi kuma ya haƙuri. Cewa tunda maslahar dai yarinya za a duba, ba maslahar su biyu ba.
Haka. Haka.
Kamar yadda in an rabu ana duba maslahan yaro ne ta duniyarsa da ta addininsa. Zai zauna a wajen ubansa ko zai zauna a wajen uwarsa, sai a duba a wajen uwa za a fi kula da shi ta ɓangaren addini, a wajen uba kuma zai fi morewa duniya. To duniya ta fi muhimmanci ga yaro ko addini? Ko kuma a wajen uwa da uba zai samu kulawa addini, a wajen uwa ba zai samu kulawa ta addini ba da ta tarbiyya ba. To kaga inda ya fi asla ya fi dacewa a duniyarsa da lahirarsa nan za a ji shi.
Haka.
To haka nan idan mai auren nan ya zo aka ga cewa mutumin arziki ne, kawai uwar ta dage ne kawai dan ya fito ta ɓangaren uba, shi yasa ta ce ba ta so.
Uba. Haka.
To kaga ba ta da hujja.
Haka.
Ko kuma a'a, mutumin nan mutumin banza ne, duk da ya fito ta ɓangaren uba ba ta ƙi yadda ba ne dan kuma ta ƙi yadda ne saboda wannan.
Haka.
To kaga kenan sai a ba su shawara a yi musu maslaha.
To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokacin da aka ɗiba wannan shiri yayi, Muna fatan alkhairi kuma muna fatan addu'o'i da ake yi Allah ya amsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji kuma malamai suke ambatawa.
أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما سما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.